Sashen Hausa na BBC a kan mita 21 da mita 25 da kuma mita 31 ko kuma a shafinmu na intanet bbchausa.com da manhajar TuneIn a BBC Hausa. Masu sauraro, assalamu alaikum, Badriya Tijjani Kalarawi ke fatan kun wayi gari lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji Rasha ta yi Allah wadai da sanarwar Amurka na aiki dakaru 3,000 domin taimakawa ƙungiyar tsaro ta NATO a Turai. A yau ne kuma BBC Hausa ke kaddamar da gasar waƙar cika shekaru 60, wato shekaru 65 da fara yaɗa shirye-shiryenta a faɗin duniya. Muna ɗauke da ƙarin bayani kan yadda gasar take. Gwamnatin jihar Kaduna Najeriya kuwa ta kaddamar da dalar masara. Shin ko hakan zai sauƙaƙa farashin masarar a kasuwanni?
Shi wannan tsarin ba maganan farashi ba ne, tabbas farashi zai sauka domin idan akwai. Ai yanzu manoma ne ke sai da kayansu, kuma ba za ka je ka ce musu dole wanda ya noma ga abin da zai sa ba, amma kasuwa ita ke tabbatar da yadda ake sayan abu.
Lauyoyin 'yan Rwanda nan da Nijar ta ba su wa'adin ficewa daga ƙasarta sun ce babu inda za su je.
Abun da ya kamata kowa ya gane, decision Nations Unies da ya daga wancan decision na koransu bai da ka'ida. An ce sai in an gama shari'a kan maganarsu, shari'a kuma ba a yi ta ba.
Akwai mu da wasu rahotannin hamma da taron da ƙungiyar ECOWAS take yi kan Burkina Faso, amma sai mun fara da labaran duniya. Rasha ta yi Allah wadai da sanarwar Amurka na cewa za ta aike dakaru 3,000 domin taimaka ƙungiyar tsaro ta NATO a Turai. Wannan dai zai kasance mataki na farko da Amurkar ke ɗauka tun daga lokacin da Rasha ta soma wato girki dakarunta a iyakar Ukraine a watan Nuwamba. Shugaban Faransa Emmanuel Macron dai sun tattauna da takwaransa na Amurka Joe Biden ta wayar tarho kuma kan wannan batu, inda Macron ɗin ya ce ana buƙatar gaggauta ɗaukar mataki.
Maintenant, la priorité pour moi sur la question ukrainienne et le dialogue avec la Russie.
Ya ce a waje na gaggauta magance matsalar nan tsakanin Ukraine da Rasha ta fuskar diflomasiya shine mafi sauƙi, a kuma nemi matakan siyasa domin kawo ƙarshen ta. Kwana guda gabanin a buɗe gasar hunturu ta Olympics a hukumance a birnin Beijing, shugaba Xi Jinping na China ya yi alkawarin za a yi wasan cikin tsaro da kuma kwanciyar hankali. Mr. Xi ɗin ya yi kalaman ne ta gidan talabijin ɗin ƙasar a daidai lokacin da waɗanda ke kamuwa da cutar corona masu alaƙa da wasannin ke kaiwa sama da 50 a kowace rana. To amma shugaban kwamitin gasar Olympics ta duniya Thomas Bach ya jinjina wa China kan irin shirin da ta yi.
Today we can say China is a winter sport country.
Ya ce a yau za mu iya kiran China a matsayin ƙasar gasar wasan hunturu. Abinda kawai zan iya cewa shine ina taya abokan hulɗarmu da kuma aminanmu na China kan wannan gagarumin nasara da ba safai ake ganin irin ta ba. An dai tsaurara matakan zirga-zirga ga 'yan wasa da kuma wasu yankunan ƙasar a daidai lokacin da China ke ƙoƙarin tabbatar da ba a samu masu cutar a lokacin wasan ba. Hukumomi a ciki da wajen wato birnin Buenos Aires na Argentina na ƙoƙarin dakatar da sayar da wata hodar Iblis bayan ta hallaka akalla mutum 17, sama da 70 kuma na kwance a asibiti. Jami'ai dai sun gargaɗi masu shakar hodar da wato kada su siya a baya-bayan nan kuma su guji amfani da ita. Wani ɗan jarida a Buenos Aires ɗin Frankie Degas ya yi ƙarin haske kan batun.
De todo lo que he recolectado hasta ahora pareciera que son
Ya ce ana yada jita-jita daban-daban kan ainihin abin da ya faru, amma ana cewa watakila maganin kashe bera ne ya zuba a ciki. Abin tsoron yanzu shine an samu wani sinadari mai ƙarfi a cikinta wanda ma ya fi da Iblis ɗin illa. Tuni dai 'yan sanda suka cafke mutum 10 waɗanda ake zargi da gauraya maganin a cikin hodar ta Iblis. To masu saurare, labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Asusun Tarayyar Turai da ya sha ɗamarar kare haƙƙin ɗan adam da tabbatar da doka a yankin ya fara shirin ladabtar da ƙasar Turkiyya. Wannan dai shine karo na biyu da asusun ke ɗaukar mataki irin haka. An kuma nuna damuwa kan take dokar kare haƙƙin ɗan adam da ta Turai da Turkiyya ke yi, da kuma kan kin sako wani babban mutum mai suna Smith Kavala wanda take tsare da shi. Sama da shekaru 4 kenan ake tsare da Mr. Kavala kan laifuka daban-daban ba kuma tare da an gurfanar da shi gaban shari'a ba. A shekarar 2019 kotun kare haƙƙin ɗan adam ta Turai ta zartar da hukuncin a sake shi, to amma kuma Turkiya ta zargi kotun da katsalandan kan harkokin shari'ar ƙasar ta.
Sojojin Najeriya sun sanar da harbewa wasu mutum uku da ake zargi masu satar mutane ne a jihar Edo da ke kudancin ƙasar, kamar yadda mai magana da yawun sojin ƙasar Onyema Nwachukwu ya bayyana. Ya ce mutanen na cikin gaggan ƙungiyar da ke tare da mutane wato da suke tare mutane a babbar hanyar jihar. An kuma yi amanna suna daga cikin waɗanda suka addabi yankin da fashi da makami da satar mutane domin neman kuɗin fansa. Can a jihar Zamfara da ke arewacin Najeriya ma 'yan bindiga ne suka sace mutane shida bayan sojoji sun yi iƙirarin kashe masu satar mutanen sama da 40. To ƙarshen labaran duniyar kenan. Madalla, sai kuma rahotanni. Rasha ta yi Allah wadai da sanarwar Amurka na cewa za ta aike da dakaru 3,000 taimaka ƙungiyar tsaro ta NATO a Turai. Wannan dai zai kasance mataki na farko da Amurka ke ɗauka tun daga lokacin da Rasha ta soma girke dakarunta a iyakar Ukraine a watan Nuwambar bara. Ga rahoton Umaima Sani Abdulmumin.
Ma'aikatar harkokin wajen Rasha ta ce ba a yi mata adalci ba, kuma wannan ƙoƙarin birkita al'amura ne da sake ɗaga hankalin sojoji da asasa rikicin siyasa. Amurka ta sanar da cewa za ta tura sojojinta 2,000 Poland da Jamus, sannan za a sake tura wasu dubun daga Jamus zuwa Romania. Shugaban NATO Jens Stoltenberg ya ce wannan mataki ne mai ƙarfi na jajircewa daga Amurka. Sai dai Amurkan ta ce hakan ba zai sauya matsayarta na ci gaba da matsin lambar ta cikin diplomasiya ba, a cewar Ned Price, kakakin ma'aikatar wajen ƙasar.
We're clear-eyed about the stakes.
Ya ce idanuwanmu ba rufe suke ba kan sanin ya kamata. Muna kan bakarmu na ƙoƙarin ganin an daidaita cikin diplomasiya idan ɗaya ɓangaren sun fahimci hakan. Hakan shine burin abokanmu da ƙawayenmu a NATO, kamar da yadda a koda yaushe manufarmu ita ce tabbatuwar zaman lafiya. Shi ma shugaba Emmanuel Macron na Faransa ya tattauna ta waya da shugaban Amurka Joe Biden a ƙoƙarin ganin sun yi aiki tare wajen ɗaukan mataki guda kan Rasha. Fadar White House ta ce shugabannin biyu sun jaddada goyon bayansu ga Ukraine da 'yancin ƙasar ta. Kafin wannan lokaci sai da Macron ya ce yana duba yiwuwar ziyartar Moscow domin lalubo bakin zaren rikicin. Tuni shi ma shugaban gwamnatin Jamus Olaf Scholz ya amince cewa zai tattauna da Mr. Putin.
Rahoton da Umaima Sani Abdulmumin ta haɗa mana kenan. To nan gaba a yau ne shugabannin ƙasashe daga ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma wato ECOWAS za su sake wani taron koli na musamman akan kai a Burkina Faso. Ana kuma sa ran za su yi wannan ganawa a yau ne a birnin Accra na ƙasar Ghana, kwana uku bayan ita ma tarayyar Afirka ta dakatar da ƙasar daga cikin ƙungiyar ta. ECOWAS ɗin dai ta dakatar da Burkina Faso tare kuma da tura wani ayari zuwa birnin Wagadugu, inda ayarin ya gana da sojoji waɗanda suka yi juyin mulki da kuma hambararren shugaban ƙasa Roch Kabore. To kan batun na juyin mulki ga wannan sanarwar.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
A baya-bayan nan juyin mulki na sake dawowa a ƙasashen yammaci da tsakiyar nahiyar Afirka. Yanzu haka dai ƙasashe irin su Mali da Burkina Faso sun fada hannun sojoji. Yayin da a wannan mako aka sami irin wannan barazana a ƙasar Gini Bissau. Baya ga Sudan da Chadi waɗanda su ma dukkanin su ke ƙarƙashin mulkin na soji. Masana dai na cewa wannan ba ƙaramar barazana bace ga mulkin demokradiyya a nahiyar Afirka. Shin waɗanne dalilai ne ke ingiza mulki, kuma ta yaya za a shawo kan matsalar? Waɗannan na daga cikin abubuwan da mu tattauna a cikin shirinmu na Ra'ayi Riga na wannan mako.
To domin shiga cikin shirin sai ku aiko da ra'ayinku a taƙaice ta adireshinmu na email hausa@bbc.co.uk ko kuma ta shafukanmu na sada zumunta da muhawara na BBC Hausa Facebook da Twitter da kuma Instagram. To bari mu nufi Najeriya, inda a jihar Kaduna da ke arewacin ƙasar aka ƙaddamar da dalar buhunhunan masara a wani yunƙuri da hukumomi ke cewa na nuna irin ci gaban da aka samu ne a ƙasar ta fuskar noman masarar. Ana sa ran da ya tattara dalar da ta kai kimanin buhunhunan masara 500,000 waɗanda aka karɓa daga manoma a faɗin ƙasar, waɗanda kuma suka samu tallafi ta cikin tsarin Anchor Borrowers Program na Babban Bankin Najeriya wato CBN. Yusuf Tijjani ya aiko mana da wannan rahoto daga Kaduna.
To nan dai wasu tireloli ne da dama makare da buhunan masara waɗanda ake shirin saukewa a filin Idi na unguwar Sarki da ke Kaduna.
Inda aka kaddamar da shirin dalar masarar. Wannan shiri na dalar masara an dai shirya shi ne ƙarƙashin wani haɗin gwiwa tsakanin ƙungiyar manoman masara da kuma babban bankin Najeriya wato CBN, ƙarƙashin wani shiri na ba da tallafi ga manoman wato Anchor Borrowers Program a turance. Shugaban ƙungiyar manoma masara a Najeriya, Alhaji Bello Abubakar Annur Funtuwa, ya shaida min cewa an tara dalar masarar ce da zuman nuna wa duniya nasarorin da Najeriya ta samu a fannin noman masarar.
Makasudin yin wannan dala wadda aka kaddamai shine don mu bayyana irin nasarorin da aka samu game da noman masara a Najeriya, wanda alhamdulillahi a ƙarƙashin wannan gwamnati suka kawo mana tsari wanda yake na baiwa manoma rance ta babban bankin tarayya na ƙasa wato CBN. Manomanmu da ake ba wannan rance su ne suka noma wannan masara da kuke gani, wadda kuma insha Allah wannan bai ma kai kashi 1% na abin da za mu yi ba a wannan wuri.
Ta yaya wannan matsala ta shafi ainihin ku manoma wajen nomar wannan masara?
Akwai matsalar tsaro a ƙasar nan wanda kuma ya shahi manomanmu ta wasu ɓangarori da dama, domin wasu suna cikin aikin abin ya gagare su, wasu kuma bayan sun gama kau da abin ya gagare su, wanda muna fatan cewa kafin damina mai zuwa Allah ya kawo mana ƙarshen wannan al'amari ta yadda kowa zai je noman shi cikin kwanciyar hankali.
A kwana baya ne dai shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya kaddamar da dalar shinkafa a Abuja, dalar da wasu jami'an gwamnatin ke kirarin cewa ita ce mafi girma a duniya da aka taɓa yi. Ko da yake kawo yanzu babu wani sauyi da aka gani ta fuskar raguwar farashin shinkafar a kasuwanni. Yanzu haka kuma bincike na nuna cewa farashin buhun masara ya kai naira 22,000 a kasuwanni, wani al'amari da talakawa ke kokawa a kai. Anya kuwa ko akwai wani sauyi da za a gani ta fuskar raguwar farashin masarar sakamakon kaddamar da dalar da aka yi? Wannan ita ce tambayar da na yi wa Malam Ibrahim Usaini, kwamishinan noma na jihar Kaduna, wanda ya wakilci gwamnan jihar Malam Nasiru El-Rufai a wajen kaddamar da dalar masarar.
Shi wannan tsarin ba maganan farashi ba ne, tabbas farashi zai sauka domin idan akwai. Amma yadda ka sani, ai yanzu manoma ne ke sai da kayansu, kuma ba za ka je ka ce musu dole wanda ya noma ga abin da zai sa ba, amma kasuwa ita ke tabbatar da yadda ake siyan abu. In aje wani bai zo ya siya a wannan farashin ba, sannan kuma gwamnati ta ba ta sauƙaƙa nata, kaga za dole ne naka ma ya faɗo. Saboda haka wannan shine tsarin da ake yi. Yawa, amma dai babban abin shine a tabbatar cewa dai abinci ya wadaci 'yan Najeriya. In kana da kuɗin ka za ka samu abinci, kaga wannan shine ba za a ce akwai yunwa ba. Amma inda ba ma abincin to shine ai ake matsalar yunwa.
Ita dai gwamnatin Najeriya ta sha nana ta cewa tana ɗaukar matakai domin ganin ta bunƙasa harkar noma da nufin kaucewa dogaro da shigowa da kayayyakin abinci da ake yi daga ƙasashen ƙetare. Yusuf Tijjani, BBC Hausa, daga Kaduna a Najeriya.
To yayin da tarayyar Afirka ke shirin yin taron koli a ranar Asabar, ƙungiyar ba da agaji ta Oxfam ta yi kira ga shugabannin Afirka su aiwatar da yarjejeniyar Malabo ta shekarar 2014 wadda ta buƙaci kawo ƙarshen yunwa nan da shekaru 3. Ƙungiyar ta ce ta hanyar ƙara zuba kuɗi a harkar noma da aƙalla kashi 10 na kasafin kuɗi da kuma ƙarfafa gwiwar mata da matasa cikin sana'o'i masu alaƙa da noma, Afirkar za ta iya rage abin da za ta iya rage rabin talaucin da jama'a take fama da shi. Wakilin mu Buhari Muhammad Fage na ci gaba da wannan rahoto.
Ana sa ran Tarayyar Afirka za ta kaddamar da shekarar bunƙasa samar da abinci mai gina jiki ne don taimakawa miliyoyin mutane da ke fama da yunwa yayin taron kolin da za ta yi daga ranar 5 zuwa 6 ga watan nan da muke ciki. Cikin sanarwar da ta fitar gabanin wannan taro, ƙungiyar Oxfam ta ce duk mutum ɗaya cikin biyar na fama da ƙarancin abinci mai gina jiki, kuma akwai mutum miliyan 93 a ƙasashe 36 na Afirka da ke cikin matsananciyar yunwa. A cewarta, mata da ƙananan yara abin ya fi shafa. A ƙasashen kudu da hamadar Sahara, duk yaro ɗaya cikin uku ɗan ƙasa da shekara 5 yana fama da matsanancin ƙarancin abinci mai gina jiki, in ji Oxfam. Daraktan ƙungiyar a Afirka, Peter Kamalingin, ya ce Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi kiyasin cewa farashin abinci a Afirka ya ƙaru da kusan kashi 30 zuwa 40 a yanzu, sama da yadda yake a sauran sassan duniya.
Ya ƙara da cewa iyaye na hana kansu abinci su baiwa 'ya'yansu su ci, wasu kuma na sayar da kadarorinsu, yayin da wasu ke barar abin da za su kai bakin salati. A cewarsa, wasu iyayen na cire yaransu daga makaranta da kuma masu nome amfanin gonar da bai nuna ba domin su samu abinci. Sama da mutum miliyan 3 yunwa ta tilasta hijira a Somaliya, yayin da miliyoyin makiyaya a Chadi da Benin da Nijar da Murtaniya da kuma Mali suke sayar da dabbobinsu domin su samu su sayi abinci. Na tambayi wani ƙwararre kan sha'anin ci gaban al'umma da bayar da agajin gaggawa a Najeriya, Dr. Hussein Abdu, don jin koya yake kallon wannan kira na Oxfam.
Rashin abinci mai gina jiki yana ɗaya daga cikin matsalolin da ke addabar nahiyar Afirka. Wata matsala ce babba da ke kawo ƙwaƙwaran ƙalubale ga ci gaban ainihin nahiyar ta Afirka. Saboda haka a shugabannin wannan nahiyar, musamman ƙungiyar tarayyar Afirka, ta fito ta yi ƙaddamar da wannan shekaran, wato a matsayin shekaran da za a fito a yaƙi tukuru akan magance rashin abinci mai gina jiki. Mafi yawan al'umman nahiyar Afirka manoma ne, a akalla kashi 80 cikin 100. A maza ga yawancinsu manoma ne masu ƙaramin jari da kuma yawancinsu kuma mazaunan karkara ne. Saboda haka ainihin irin noman da ake na noma ne kawai hannun baka hannun kwarya. Noman da ake ba ainihin noma ba ne da ke kawo irin abinci masu gina jiki da sauransu haka, ana noma na cikin talauci. Wannan abun za a iya cimma wannan burin idan misali aka yi abin da ya kamata. Dole a samu ƙwararri, dole a zira kuɗi, gwamnatocin nahiyar sun mai da hankali akan wannan abun.
Sanarwar Oxfam dai ta kasa nahiyar Afirka gida uku, inda ta ce gabashin Afirka na fama da matsanancin fari da bai taɓa gani ba a cikin shekaru 40. Kuma rikicin da ake fama da shi a Habasha da Somaliya ya janyo ƙarancin abinci da ruwa. A yankin Afirka ta Yamma, mutanen da ke buƙatar agaji za su iya kaiwa miliyan 35.7 a tsakiyar damuna mai zuwa, wato tsakanin watan Yuni zuwa Agustan bana. Buhari Muhammad Fage, BBC Hausa, daga Abuja a Najeriya.
To agogo a wasu ƙasashen Afirka kamar Najeriya da Nijar da kuma Jamhuriyar Kamaru ƙarfe 7 wato 7 ne saura minti 14, amma a birnin Alkahira na ƙasar Masar ƙarfe 7 ne da minti wato 45. Wannan shiri yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Za ku yi sauraron ma intanet a bbchausa.com. To a farkon shirin da kun ji cewa ana ci gaba da musayar yawu tsakanin ƙasar Rasha da Amurka kan dai batun Ukraine. Tumadalla, a Najeriya ana ci gaba da nuna damuwa kan karuwar matasan da ke shiga ƙungiyoyin asiri da nufin yin kuɗi cikin gaggawa.
Irin wannan ƙungiyoyi da ake amfani da su ta hanyar shafin yanar gizo da ake shiga ƙungiyoyi na matsafa, gaskiya an jima ana ɗan yin sa, domin idan kana so ga shafuffukan, ko kuma lokacin da especially lokacin da ina makaranta, za ka dinga gani wani karan suna abin su signing ne na ƙungiyoyi group group, suna ta tsafe tsafen su.
To wannan yana cikin shirinmu na hantsi, inda za ku iya kama mu akan mita 21 da mita 22 da kuma mita wato da mita 25 da kuma mita 31. To bar mu nufi kuma jamhuriyar Nijar, inda daga yau ne mai yiwuwa hukumomin ƙasar za su kori wasu 'yan Rwanda takwas waɗanda a bara Majalisar Ɗinkin Duniya ta nema wa mafaka a ƙasar. A farkon watan jiya ne mahukunta suka baiwa tsofaffin fursunonin Rwandan waɗanda aka taɓa yi wa hukunci bisa hannu a kisan ƙare dangin Rwanda na shekarar 1994 hukunci na tsawon wata, wato suka ba su kuma lokacin wata ɗaya domin su fice daga ƙasar. Sai dai yayin wani taron manema labarai da suka kira a jiya a Yamai, lauyoyin 'yan Rwandan sun ce kawo yanzu Nijar ba ta da ikon koran mutanen. Daga Yamai ga rahoton Cima'ila Isufu.
'Yan ƙasar Rwanda da aka wanke ko kuma suka kammala hukuncin ɗaurin su kan zargin kisan ƙare dangin da aka mayar da su Nijar a ƙarshen shekarar da ta gabata bayan yarjejeniyar da Majalisar Ɗinkin Duniya da gwamnatin Nijar suka rattaba wa hannu ranar 15 ga watan Nuwamba 2021, sun ce rayuwarsu ta kasance cikin rudani yayin da wa'adin ƙarshe ya ƙare. A yau kinnan ne dai ƙasar ta jamhuriyar Nijar ta ba su don su fice su bar ƙasar. Maitar Khadija Hamadu ita ce lauya mai kare mutanen.
Tawa manema labarai ƙarin bayani kan inda aka kwana game da wannan batu, tana cewa.
Da farko dai mun yi takarda ma Prime Minister, ba mu samu amsa ba. Muka je gaban Conseil d'Etat da ake kai mishi karan duk takardunan da ke fito wajen gwamnati da wani zai gani kaman ba a mishi adalci ciki ba. To wannan hukuman kuma mun je gaban shi sau da yawa, yana rejeting takardunan mu, bai ma kira mu ya ji menene maganan, me muke so mu faɗi. Muna cikin wannan kai da kawa gaban wanga hukuma na Niamey. Akwai wasu avoka kuma su ma sun je sun aje takarda gaban Nations Unies. Nations Unies ya fito da wani takarda 31 Disamba da ya yi ma Niger hukunci da Niger bai da incin koran mutanen nan daga garin shi har a je a yi kwankwansan, a yi binciken maganan, a kare magana.
A ranar 3 ga watan Janairun 2022 ne mataimaki na musamman ga magatakardar Majalisar Ɗinkin Duniya ya sanar da hafsoshin soji cewa gwamnatin ta amince da dakatar da umarnin korar har na tsawon kwanaki 30, yayin da Majalisar Ɗinkin Duniya zar ci gaba da neman mafita. Maitar Hamadu Khadijatu ta koka da rashin magana da gwamnatin Nijar kin ta ƙi, tana cewa.
État du Niger bai mana, ba mu san me zai faru ba. Yau ne délai su zai kare, kenan ba za a kore su. Abun da ya kamata kowa ya gane, decision Nations Unies da ya daga wancan decision na koransu bai da ka'ida, ba a ce rana kaza ko rana kaza ba. An ce sai in an gama shari'a kan maganarsu. To shari'a kuma ba a yi ta ba.
'Yan ƙasar Rwanda su takwas sun hada da huɗu da aka wanke da kuma huɗu da suka kammala hukuncin ɗaurin su, suka kwashe sama da shekaru 10 suna zaune a Arusha, Tanzania. Majalisar Ɗinkin Duniya tana kula da su saboda babu wata ƙasa da ke son ɗaukar su. Tchima Illa Issoufou, BBC Hausa, daga Yamai, Jamhuriyar Niger.